Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Bari ka ji kaɗan daga cikin yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi akan ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib aka tambaye shi aka ce, kaifa kana hubbukum li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, waya kuke ƙaunar manzan Allah ne? Ali ibn Abi Talib yace, kana wallah ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa aba'ina wa ummahatina wa min al-ma'il baridi ala dhama. Yace wallahi muna ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yadda muke ƙaunar ‘'ya'yanmu da iyayenmu maza da mata. Yace da ma yadda muke sama da yadda mutum idan yana tsananin jin kishin ruwa ya samu ruwan sanyi yana karkarwa zai sha. Yace wallahi sama da haka muke ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tuna da yanda Abubakar ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Ƙaunarsa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta sa ya sadaukar da dukkan abin da ya mallaka. Ya musulunta yana da kuɗi, yana ɗaya daga cikin waɗanda jarinsu da tattalin arzikinsu ya fi na kowa yawa a Makka. Amma wallahi sai da ya zama dukkan abin da ya mallaka akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙare kaf. Tun yana mallakar kuɗin da za a ce ya mallaki adadi kaza, har sai da ya dawo yana da 0% na dukiyarsa saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ya taɓa ɗauko dukkan abin da ya mallaka a duniya ya kawo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda manzan Allah ya ce a kawo. Don haka wannan abin duniyan ba komai bane a wurinsa, ballantana kuma ransa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zan yi hijira, mutane su kama hanya su tafi. Da yawan mutane suka yi ta gaba, suka yi ta tafiya gaba. Abubakar ya zo ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya maganan tafiyarka? Ya ce ina nan tukunna. Ya ce to ni in yi gaba ne? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-suhba, tare da kai za mu tafi. Aisha ta ce Annabi Abubakar ya dawo ranar ya kwana bai bacci ba saboda farin ciki, yana kuka saboda manzan Allah ce tare da shi za a tafi. Wannan manzan Allah da muke magana a wancan lokacin fa shine the most wanted person on earth. Duk duniya ba wanda ake nema a kashe, wanda ya fi kowa haɗari ka zauna kusa da shi, babu kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Abubakar ya kwana yana kuka saboda murnar Annabi ya ce tare za su tafi, in za a taba a taba shi. Wannan shine ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiya, Abubakar ya ce na kasa nutsuwa, ana neman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi wani ya hawo doki ya harbo kibiya daga inda ba mu sani ba, yana nema ya kashe shi, domin an ce ka zo da shi ko da rai ko a mace za a biya ka maƙudan kuɗi. Ya ce ina tafiya sai in tsaya ta bayansa, sai in ji kamar za a harbo, ina tsaye ina tattare shi, can sai in tuna to idan wani ya harbo ta gaba fa, sai in koma gaban. Can sai in ji gaban bai mun ba, kar wani ya harbo ta gefe, sai in koma gefe. In ji ta hagu in koma hagu. Manzon Allah ya ce me ya faru ne baka nutsu ba? Ya ce wallahi ya Rasulullah ba zan nutsu ba, ji nake kamar za a harbo wani abu ya same ka. Manzon Allah ya ce kana ji cewa idan wani abu zai same ni ka fi so ya same ka kamun ni? Ya ce ƙwarai, i wallahi ya Rasulullah. Ya ce wallazi ba'athaka bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, na fi so ko me zai same ka ya same ni, ya zama babu ni kafin in ga bakin cikin wani abu yana samun ka. Suka isa kogon nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓuya tare da shi. Za su shiga, ya ce ya Rasulullah ba za ka shiga wannan wuri ba sai na shiga na yi clearing, in akwai abun tsoro ya same ni kafin kai ka shiga. Sai da ya shiga ya duba ya tabbatar ba komai kafin ya ce tafaddal ya Rasulullah. Wannan shine ƙaunar manzon Allah